Ne da matasanmu, ana canja musu tunani, ana sanya musu son duniya, ana raba su da son Allah. A ba wa mutum makami ya kashe ɗan uwansa don ya samu kuɗi, ya sace ɗan uwansa don ya samu kuɗi, amma kuma ba shi da garantin kwanaki da shekaru da zai yi a wannan duniyar. 'Yan giya matasanmu ne. Mutum ya sha ƙwaya ta canja mai tunani, ya sha ƙwaya ya daina sallah, ya sha ƙwaya ya kama sata, ya sha ƙwaya ya rungumi zina, ya sha ƙwaya ya kama fashi da makami, ya sha ƙwaya ya kama ta'addanci. Ya samu uwarsa, mahaifiyarsa, ya kashe ta. Yaron nan da ya wannan abun a bara da azumi iwar haka, sai da na kira shi aka kawo min shi ne tai mai fada, ne tai mai nasiha, na ce ya faɗi abin da yake so. Har wurin tafsiri yake zuwa da daddare. Aka ce za a taimaka masa, ka daina, ka daina, ka daina. Sai ga shi kafin shekarar ta dawo, wayar ta masa karo. Wanda ya fara ɗaukan mataki a kai shine uwarsa da ta haife shi, ya kashe ta, tana ihu ya kashe ta. Ɗaya daga cikin illar shan ƙwaya kenan. Su da suke ba ku ƙwayan nan kuna sha, irin wannan abin suke so ku yi. Galibin in ka ga mutum da makami a hannunsa yana kashe wani ko ya harbe wani ko wani abu, ba wai haka kawai yake zaune ba, sai an ba shi ƙwaya ya sha. Shi yasa muna kira ga gwamnati ta daɗa tsanantawa akan harkar ƙwaya ɗin nan. Muna da hakki a matsayinmu na 'yan ƙasa a tsare mana lafiyarmu, a tsare mana mutuncinmu, a tsare mana addininmu, a tsare mana dukiyarmu, a tsare mana rayukanmu. Barin ƙwaya tana yawo a cikin ƙasa, haɗarinsa bai gaza haɗarin barin makami yana yawo a cikin ƙasa ba. Kuma an gama seta mu, daman maƙiyanmu suna son ‘ya'yanmu su sha ƙwaya su zama mahaukata don kasi wani abin kirki a ƙasar nan. Duk ƙauyen da aka yi masa zurubtu da ƙwaya, ko yaran ƙauyen suke shan ƙwaya saboda babu jami'in tsaro a ƙauyen, ko ba police station a ƙauyen, ko ba jami'an tsaro da za su bibici masu shan ƙwaya, to sun kashe kansu kuma sun hana kansu ci gaba. Kuma yanzu bala'in da ke faruwa, hatta ƙananan yara suna tasowa da wannan masifa ta shan ƙwaya. Da haka ku tuna da lahirarku, ya ku samari matasa, ku tuna da rayuwar da za ku yi a kabari, ku nisanci wannan ƙwaya. Duk ɗan ƙwaya baya abin kirki, baya albarka. Yanzu kai so kake kai rayuwa ta rashin albarka? Yanzu akwai wani abokinmu da na sani, tare muka yi makaranta da shi, tare muka yi yarinta da shi, amma tun muna yara ya fara ɗaukan wannan hanya ta banza ta shaye-shaye. Daga taba ya fara sha, ana ganin yana burgewa, su yana zuƙarta. Yanzu idan ka gan shi kawai ka ga mahaukaci, ba lafiya, ba hankali, sai sata, sai ɗauke-ɗauke, sai roƙo, ba rigar kirki, Ba gida, ba kaza, ba iyali, ba komai. Ƙwaya ta gama lalata shi. A yayin da abokanansa wasu sun zama manyan mutane, abokanansa wasu sun zama manyan abin nan attajirai, wasu manyan 'yan siyasa, wasu suna taimakon al'ummarsu, shi kuma yanzu gashi nan yana nan ga shekarun amma ba albarka. Me ya ja masa? Ƙwaya, mu'amala da ƙwaya, ga sata. Galibin ɗan ƙwaya za ka ga ɓarawo ne, sai kaɗan daga cikinsu. In suka baka ƙwayan nan, to hankali kawai ƙwayar za ta ce ma kawai ka rinka sata. Duk ranar da baka samu kuɗin shan ƙwaya ba, za ka yi sata ne, ka je ka samu kuɗi, ka yi satar kuɗi, ka je ka sai ƙwayar ka sha. Daman magana neman mata kam haddith wala haraj, ai ba sai ma an tattauna ba yi. Wannan layi ne ɗaya kawai. Kuma duk inda ake so a yi ta'addanci a cikin al'umma, a kashe wasu ko a cutar da wasu ko a zalunci wasu, to sai an haɗa baki da waɗannan masu shaye-shaye. Ya kai ku samari matasa, kar ku yadda da wannan tunani da wannan yayi da ake yi na ɗebe zaɓaɓɓu masu hankali a cikin samari lafiyayyu, ana ba su ƙwaya suna sha. A raba ku da makaranta, a ba ku ƙwaya. A raba ku da masallaci, a ba ku ƙwaya. A raba ku da kasuwa, a ba ku ƙwaya. A raba ku da shugabanci, tunani mai kyau da ilimi duka a haɗa ku da ƙwaya, don duk wanda yake shan ƙwaya ba zai shiga wannan harka ba. Wannan duniya a cike take da abubuwa marasa daɗi. Shi yasa Abu Dharr al-Ghifari yake cewa wadittu anni shajaratun tu'dadu wadittu anni lam ukhlaqu. Abu Dharr, wadittu anni shajaratun tu'dadu, ina ma ni da bishiya ne ma da za a karye ni a tauna ni. Wadittu anni lam ukhlaqu, ni ina ma da ba a halicce ni ba, saboda gudun baƙin cikin duniya da kuma tashin hankalin lahira. Wannan fa sahabbai ne, 'yan aljanna ne duk waɗannan da na kawo muku, da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da Ibn Mas'ud da Abu Dharr al-Ghifari yanda gaya muku, dukkan su gaba ɗaya 'yan aljanna ne. Amma kun ji abin da suke faɗa saboda tunanin me za su tarar a kiyama. Yanzu wanda yake tunanin lahira zai ɗauki makami ya harbe wani ya kashe shi? Yanzu wanda yake tunanin lahira zai ɗauki makami ya tsare hanya ya kashe mutane ya karɓi kuɗi a hannunsu? Yanzu wanda yake tunanin lahira zai zama da shi ne makamashin yaɗa shan ƙwaya da sace-sace a garinsu ko a al'ummarsu ko a jiharsu? Wanda yake tuna Allah zai tuna zai mutu? A'a. Samari, muna son ku yi karatu ne. Samari, muna so ku yi ilimi. Samari, muna so mu gan ku a kasuwa kuna hada-hadar kuɗi. Samari, muna so mu ta ganin ku a airport kuna fita ƙasashen waje kuna saro kaya, kuna oda. Samari, muna so mu ga kuna gina manya-manyan mall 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 na manya-manyan shaguna, kuna harkar kuɗi. Samari, muna so mu gan ku a gona kuna noma, kuna murza kuɗi a gona, kuna samar da abinci. Samari, muna so mu gan ku a gaba-gaba wajen siyasa, ku kuke juya siyasar ƙasar. Samari, muna so mu gan ku a babi na ilimi da research da bincike, ku ne a gaba. Samari, muna so mu gan ku ne manya-manyan mahaddata Alƙur'ani a ƙasa. Samari, muna so mu ga ku ne manya-manyan malamai masu bincike a.